Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba, ni mai gabatarwa Yusuf Zakariya, founder na Alfurqan Digital TV. Yau muna ci gaba da karatu kamar yadda muka saba, karatunmu na Alƙur'ani mai girma, wanda mun ɗauko daga Suratul Fatiha, wanda muka gabatar da cewa ita Suratul Fatiha tana da aya 7 ne. A riwayar Hafsu, bismillah ma aya ce, alhamdulillahi rabbil alamin aya ce, har zuwa wato sirat alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ita ce aya ta 7. Za mu ci gaba da karatu, amma za mu yi murajar ayoyin da muka karanta a jiya kafin mu ci gaba da ɗora karatunmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. A karatun da muka yi wanda ya gabata jiya, mun tsaya a Malik Yawmiddin. Kamar yadda dai muka yi bayani, duk lokacin da mutum zai fara karatu, ya tabbatar, ku masu karatu ku tabbatar da cewa ka fara karatunka ne da maddul ardul sukun ko biyu ko huɗu ko shidda. Na'am, maddul ardul sukun ɗinka kai biyu ko huɗu ko shidda. In ka fara biyu da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, biyun za ka kai. In huɗu ne, hudun za ka yi ta yi. In shida ne, shida za ka yi ta yi. Misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga biyu kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga biyu ne wannan. Rajim, haka ake ƙirga. In huɗu ne, rajim. In shida ne, rajim. Ina fata an fahimta. A hankali ake kirgan, ba da sauri ba, baina baina, kuma ba a kuma ɓata lokaci ba sosai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na'am. Mun tsaya aya ta 4, Malik Yawmiddin, a karatunmu da ya gabata. Ci gaban karatu, idan muka duba iyaka, iyaka, hamza bi kasr, wato hamza kasra i, ya'un ɗin nan tana da shadda ne yasa aka ce iyaka. In ba haka ba sai a ce iyaka. Kaga wanda yake karatu yake cewa iyaka ba daidai ba ne. Iya, iya, iya. Kuma sai kayi wannan ja, saboda ga wannan alifin sakina, wato alifin mai ɗauri, duk da babu ɗaurin a kansa, amma tun da ya cika wannan sharaɗi na abin da ke bayan alifin ɗin ya kasance almaftuh, Mai fataha. Mu riƙe wannan ƙa'ida: duk inda ake yin maddul asli ko maddul tabi'i, ita ce ƙaramar madda ta asali ta ɗabi'a wadda haraka biyu, inda muka ce iyaka, to sai ya cika wannan sharaɗin kafin a yi wannan ja. Sawa'un ja ɗin nan na alifin ne, ko ja na ya'un ne sakina, ko na wawun sakina. Sharaɗin farko, alifin sakina ya zamanto wannan alifin yana da ja, wato baya da wani ‘yanci kenan, shi ya dogara ne da wani harafin da ke baya. Alifin sakina wa ma qablaha al-maftuh, ko al-maftuhu ma qablaha, wato ya zamanto tana da fataha, alifin ɗin sakina sukuni ne, ɗauri kenan. In aka ce ɗauri, ko saman an ɗauri ko ba ya ɗauri ba, sakina ne. Abin da ke bayan shi, wato harafin da ke bayan shi, ya zamanto al-maftuh, a ga cewa ya cika sharaɗin fataha. Misali, ƙala, kun ga alifin sakina, ga abin nan da ke baya, harafin nan da ke baya na ƙafun menene? Almaftuh ne ko mai fataha ne. To ƙa'ida farko kenan. Ƙa'ida ta biyu, ya sakina wa ma qablaha almaksur, ko ya sakina almaksuru ma qablaha, ya'un mai ɗauri, abinda ke bayanta maksur, ya zamanto yana da kasara. Misali, ƙila, ƙi, kun ga ƙila. Sharuɗan madda kenan fa, maddul asli. Sharaɗi na uku, wawu sakina wa ma qablaha al-madmum, ko ya wa'u sakina al-madmum ma qablaha, wawun mai ɗauri, wawun mai ɗauri, wato wawun ɗaurarre, al-madmum ma qablaha, abinda ke bayanta ya zamanto madmum, mai dhamma, wato mai rufa kenan, al-marfu'u ko al-madmum ma qablaha. Waɗannan su ne sharuɗa uku na jan madda in dai maddul asli ce. Saboda haka muka ce
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina ihdina ihdina.
Wannan ha'un ihdi, wato wannan akwai sharaɗi na karatu irin wannan. Idan aka sami wannan irin wannan alifin da ba yi da abin nan wasali, shi wannan sai a ƙirga harafin farko. In kaga irin wannan, kamar udkhulu, izhabu, izhabu da sauransu, sai ka ƙirga harafin farko, na biyu, na uku. To yana da sharaɗi biyu ne kawai na karatun shi, ko a fara da kasara ko a fara da damma. Idan harafi na uku ya zo da fataha ne ko da kasra, to wannan alifin za a bashi kasara ne. Mun gane? Idan harafi na uku ya zo da fataha ko da kasra, harafi na uku za a bashi me? Kasra. Idan harafi na uku ya zo da damma, kamar kalmar udkhulu fi silmi, udkhulu fi silmi kafa, ko udkhulu hadhihi. To duk lokacin da aka ga irin wannan kalmar a harafi na uku a irin wannan guri ya zo da damma, to sai a baiwa alifin damma. Akwai lokacin da ake bawa alifin fataha kenan a irin wannan hukunci? A'a. Imma a karatu na Hafsu, ko a yi kasara ne ko a yi mi damma. Idan fataha ce harafi na uku ko kasara, to shi wannan alifin sai a bashi kasara. Ina fata mun gane.
Ihdina sira, ihdina siratal mus, ihdina, ihdina
Saboda sadun ne nan. Mun gane? Ihdina, nan ga ja, da tsayawa za ka yi sai ka ce ihdina, ihdina, sai ka yi wannan ja. Amma ba tsayawa za ka yi ba. To sakina biyu in suka haɗu, sai ka wuce ɗaya, ka wuce na farkon, ka taɓi na biyun. Ba a taɓa na farkon. To kaga wannan ba za a taɓe shi ba, za a ƙaddara ma babu komai a wurin. Ihdina si, ihdina si, sadun ce ihdinas, ihdina siratal mus, siratal mus, ba kuma mus. In ka ce mus, ka yi sadin irin yadda sadin na farko da aka yi kenan. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina, si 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 si, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim. An'a na farkon hamza ce ta ɗaure nunun alifus a nunun sakina, sai ka ce an, izharul halqi kenan. Wannan sai mun shigo a wato hukunci na izhari za mu gabatar. An a, an a, an a, na biyun kuma ainu. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ghairil ma, ba ga ba, gho gho gho, saboda yana daga cikin harufa da ake dan kaurara faɗin su a isti'la, ake ɗaga su wurin kaurara tare da kaurara su. Khussa daghtin qid, su bakwai ne. Khussa, kha'un da sadun, daghtin, dadun, ghainun, ta'un, qid, qid, da qafun da da'un. Duk waɗannan harufa ana ɗaga su gurin faɗi tare da kaurara ɗagawarsu. Khussa, daghtin, qid. Ghairil maghdubi, dadun, ita dadun ita ce harafi wadda take harafi balarabiya, wato daga cikin harufan nan balaraban harafi ne, shine shi kadai wanda babu yaren da ke da dadun in ban da larabci, shi yasa yake da wahalar faɗi. To a ƙa'ida ana faɗin dadun daga nan na hagu ne, ina fata mun gane. Abin nan na hagu, bo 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 bo, ta kumatu can ciki yake fitowa a haɗe da abin nan na harshe, taimakon harshe, bo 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 bo. Wasu suna buga bodun ta tsakiya, bo bo. A wannan ba daidai ba ne. Idan kana karatu a matsayinka na ɗalibi kuma kana buga bodun a tsakiya, siratal ghairil maghdubi, to ba daidai ba ne. Ko Imam al-Jazari ya ce min aisarin aw yumnaha, daga ɓangaren hagu ko dama. To shi yasa sabida ya fara ambatan hagu aka ce ya fi kyau mutum ya furta dadun da hagu, sai dai in bai yiwuwa to aw yumnaha, sai kuma mutum ya dawo ya ta ɓangaren dama. Amma ita dadun an fi son a buga ta ta ɓangaren hagu saboda maganar baitin Imam al-Jazari da yake ce min aisarin aw yumnaha. In bai samu ba sai a buga ta gefen dama, amma in ka buga a tsakiya bai yi ba.
Ghairil maghdubi alaihim walad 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 ghairil maghdubi alaihim walad
walad, ba walad. Kaga in nayi walad na kumburo su duka. Walad walad do, kafin ka faɗi do. Kuma abin da yasa za a ɗan tsaya nan saboda wannan shadda da kuke gani, walad Kuma gashi harafi ne na isti'la'i, yana da hukunce hukunci da ɗan dama a gurin, ka gani.
غير المغضوب عليهم ولا الضا ولا الضا ولا الضالين.
Ita wannan maddul lazim alkalmiyul muthaqqal, wato wannan madda da ake janta, tana da harka ne shida, saboda duk lokacin da aka samu madda tana da cikin maddul far'i, ɓangaro na maddul far'i, aka samu madda sai aka samu shadda a gaban. Farkon abin da za a cimmawa shadda ce bayan an gama jan madda. To wannan ƙa'ida ce a yi mata ja shida a wannan riwaya.
ولا الضا ولا الضالين.
Kun ga har yanzu dai ina kiyaye madda ta maddul ardul sukun, ina yin huɗu ne. Maddal ƙarshen aya huɗu nake, da huɗu na faro kuma hudun nake, duk da cewa nan ga wata madda ba ta ƙarshen aya ba ce.
ولا الضالين.
Na domin samun ci gaban karatunmu da kuma videos ɗinmu complete, sai a bi mu a YouTube ɗinmu wanda ga link ɗin shi a ƙasa. Wanda ke bin mu a YouTube, idan a Facebook kake bin mu, kai following ɗinmu, kai like, kai share domin wasu su gani su ma su ƙaru. Idan a TikTok kuke bin mu, ku yi following ɗinmu, ku yi like, sannan ku yi sharing. Masu bin mu a YouTube, ku yi subscribing ɗinmu, ku danna mana alama ta ƙararrawa, ku yi like, sannan kuma ku yi share domin wasu su gani su ƙaru kuma ku ƙarfafa mana gwiwa. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.